Abin da yake taimakawa wajen ƙaryace-ƙaryace da sharrance-sharrance da ƙage-ƙage da ake a duniya shine masu haƙƙin ba sa bin haƙƙinsu. Masu me? Haƙƙi ba sa bin haƙƙinsu. Yanzu a satin nan na sani da yawa daga cikin ku kun gani, duk da magana ce wacce ba zan shiga hurumin doka ba, a iya abin da zan haska wa mutane don su gane haɗarinsa. Mun yi saukar karatun Alƙur'ani sati ɗaya da ya wuce a baya. Da yawa mutane sun mana sharri, sun ɗauki kalanda sun ta yaɗawa a duniya. Maganar ta kai mu har gaban kwamishinan 'yan sanda da wani daga cikin 'yan siyasa, wanda yanzu muna gaban kwamishinan 'yan sanda da shi. To da Allah ya tashi fitar mana da haƙƙin mu a sauƙi, muna gaban kwamishinan 'yan sanda muna tattaunawa, mu sai mun kai shi kotu an bi mana haƙƙin mu. Wallahi kawai sai ga wani ɗan agajin mu daga ƙofar Wambai yana yawo a kasuwar Sabon Gari, kawai sai ya kicibis da inda ake buga kalanda. Kaga har alhaki, mu ba mu sani ba. Kawai sai ya bugo mana waya cewa ai gashi ya ga inda ake buga wannan kalandar. Muka ce aje a kama shi. Aka je aka kama mutumin. A yau maganar da nake muku kwanansa 4 a Bompai. Ƴan uwansa sun zo, ko ɗazun nan ina makaranta sai da wasu ƴan uwansa suka zo dan Allah. Nace to ɗazu ni zan kwanta bacci, kwamishinan ƴan sanda ya kira ni yace malam kaga abin da ake ciki na bincike ya kawo mana sauƙi. Nace ƙwarai kuwa, ni ba zan yi saurin in ce na yafe muku ba, saboda ni akwai wani bincike da ake yi a ƙarƙashin abin. Ku gaya mana wa ya sa ku, wa ya sa ku? In akwai wanda ya sa ku sai mu ji shi waye, sai mu shari'a da shi, ku sai mu ƙyale ku. A'a kawai ganin dama ne na ku zage mu, ku ci mutuncin mu, ku ɓata mana suna yasa kuka yi mana haka. To za mu tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Abinda wannan yake nufi shine duk wanda aka zalunta Allah ya bashi dama ya bi haƙƙinsa. Allah ya bashi dama ya bi haƙƙinsa. Amma mafi yawancin abin da yasa muke zaune kara zube a society ɗinmu na Hausawa, mutum kawai in ya ga dama sai ya postin a social media sai ya zage ka ya ci mutuncinka. Saboda in ka taso za a ce ai kai malam ne, ai kaza, ka yi haƙuri. Malam bai da mutunci, bai da haƙƙi. Malam ɗan ƙasa ne kamar kowa. Siyasa bata bani damar in ci mutuncinka ba, bata baka damar ka ci mutuncina ba. In faɗi abin da nake ganin na gamsu da shi na ra'ayina da tallata wanda nake da ra'ayi, in tsaya a nan ka faɗi naka, me na sai ka yi min sharri sai na maka sharri. Babu wannan, babu inda doka ta ce ai wannan. Amma mun dagula al'amuranmu, mun rikita su, an bar mutane suna cin karensu babu babbaka a lokacin da suka ga dama da haƙoƙin mutane da mutuncin mutane. Har an samu mutanen da sai sun zagi wani sannan za su samu kuɗi. Yanzu a cikin wasu 'yan siyasa wani da yake zagi na, wani ya gaya min, ya ce ya je ya same shi ya masa nasiha, wai sai ya ce wai saboda an ga zai samu kuɗi an fara masa hasada. Mana yanzu sai ka zagi wani zaka samu kuɗi? Wallahi ina ba da shawara ga duk wanda aka shiga haƙƙinsa ya nemi haƙƙinsa. Shi kansa taimakonsa ka yi. Domin manzo Allah ya ba mu ƙa'ida ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka a lokacin da yake zalunci da lokacin da shi aka zalunta. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta shine mu bi masa haƙƙi. Amma mai zalunci fa, annabi ya ce shi ma ku kama hannunsa ku hana shi. Idan aka ladabtar da wancan, aka ladabtar da wancan, labarin ya kewaya, to kowa zai shiga taitayinsa. Me yasa shari'ar musulunci ta ce idan za a yanke hannun ɓarawo ko za a bulale mazinaci ko za a yanke kan wani in an yi haddi, kar a yi shi a ɗaki, a fito a yi shi a titi? Saboda me? Saboda in an yi sau ɗaya wani ba zai sake ba. Yanzu wani yana nan ya yi shirin shi ma zai tafi ya je ya sata, to da ya ga a fili an sare hannun wani ce kai haka ake yi, to shi yana son hannunsa ya zauna lafiya sai ya zauna. Haka ake yi a musulunci. Dan a tauna tsakuwa dan aya ta yi me? Ta ji tsoro. Haka ya kamata ƴan uwa mu taimaki ƴan uwanmu waɗanda suke azzalumai da waɗanda ake zalunta. Azzalumai dan mu hana su zalunci. Ƙasar nan ƙasa ce mai doka da oda, kuma wallahi in ka je neman haƙƙinka za a bi maka haƙƙinka. Amma lusarancinmu ne yasa ba ma bin haƙƙinmu. Shi yasa na sha jin wannan daga bakin malamanmu. Malam Albani yana faɗa, Allah ya ji kansa da rahama. Yace shi yasa Bahaushe ake barin sa a baya. Ka taɓa Bayarabe ka gani mana in hauka kake.
Bayarabe zai iya zama bai ci abinci ba, ya kai ƙara da kuɗin abincinsa don a bi masa haƙƙinsa. Kuma in za a ja shari'a shekara 100, Bayarabe zai bi ta. Amma Bahaushe, in ana so a ci haƙƙinka, da an jawo ka yau ka wuni a police station, to an san gobe ba za ka dawo ba. Da an ɗaga shari'a kwana ɗaya, kwana biyu, an san ba za ka dawo ba. Shi Bahaushe ɗan wutar ciki ne, mai gaggawa ne, mai gajan bibiya ne. Wallahi matuƙar ba mu cire wannan al'adar daga zukatanmu ba, mun zama jajirtattu, muna bin haƙƙukanmu, mu tsaya mu kwana don mu nemi ‘yancinmu, to wallahi summa tallahi ba za mu waye ba, kuma ba za mu ji daɗin rayuwa ba. Ba ca ne kar a yi haƙuri ba, amma ƙa'idar ɗaya ce: idan mutum ya yi maka kuskure bisa ga kuskure, sai ka yi me? Sai ka yafe masa. Amma mutum ya yi maka ganganci ka yafe masa, to ka zama dolo. Baka taimake shi ba, gobe ka ba shi damar ya yi me? Ya sake me akan wani. Mutum ya zo ya taka kafa ka ya murza, ya ce yi haƙuri, sai ka ce na yi haƙuri. To in ya je gaba zai taka kafar wani ya masa tsaki, in ya je gaba zai taka kafar wani ya lakatan masa hanci, in ya dawo kokonka bayan ya taka kafa ka sai ya kwaɗa ma mari. Me ya jawo? Kai ne da baka ladabtar da shi tun a farko ba. Amma da tun farko ya san illar a taka kafan mutum da gangan, gobe ba zai taka ba. Mutane za su hau babur babu burki, su je su kaɗe mutane, a ce a yi haƙuri. Baka taimake shi ba, gobe ma zai sake hawa babur ba burki. Amma da tun a farko da ya hau babur ba burki ya je ya taka wani, sai aka ladabtar da shi, to gobe idan ya ga wani zai hau babur ma ba burki, sai ya tambaye ka, kai babur ɗinka da burki? Bala Kabiru Gombe ya taɓa bada labarin wani ɗan alaramma. Ubansa alaramma ne, makarancin Ƙur'ani ne. Sai so ɗan ya zama alaramma. Akai akai ɗan nan ya ƙi karatu, ya fara sakarci, ya fara yawace yawace. Sai ubansa ya kamo shi, sai ya sa shi a mari, ya sa shi a ɗaki ya kulle. Ana tura masa abinci tun yana kuka, aka aje masa da allansa da ƙur'aninsa da tawadarsa. Daman gaban ɗaki, ɗakin self content ne. In rana ta a tura masa abinci, in dare a tura masa abinci. Ya ga kwana ɗaya ba a buɗe shi ba, kwana biyu ba a buɗe shi ba, tun yana kuka sai haƙura, sai ya kama allansa, sai ya hau karatu. Ana nan shekara ɗaya, shekara biyu, uban yana shiga yana jin tilawa, sai tilawa ta haɗu, sai aka sake shi. Sai da tilawa ta haɗu ya kwance shi. To yana fitowa a titi, idan ya ganka kana yawo sai ya tambaye ka, ka haddace Qur'ani? In ka ce a, sai ya ce ƙyale ka kai. Ma'ana duk wanda ba ƙyale ba zai yi ne, zai yi abin da ake so. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Samarinmu Allah ka dawo da su cikin hayyacinsu. Allah ka dawo mana da doka da oda a ƙasashenmu. Allah maɗaukakin sarki ka gyara halayenmu, ka zaunar da mu lafiya, ka fahimtar da mu juna, ka kawar mana da dukkanin wata fitina. Al'ummar jihohin da suke cikin tashe-tashen hankula, musamman maƙotanmu na jihar Zamfara, na abubuwan da suka faru a satin nan da suka wuce, Allah maɗaukin sarki ka zaunar da su lafiya. Allah waɗanda aka kwashe, Allah ka kasance tare da su, ka amintar da su. Allah ka dawo da su cikin iyalansu lami lafiya. Allah ka tsare mutuncin 'yan matan da aka ɗauka, ka tsare addininsu, ka tsare lafiyarsu. Dukkanin inda ake fama da irin waɗannan fitintunu a wannan ƙasa tamu da wasu ƙasashen ma na yankunan musulmi, Allah ka yaye musu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.